Da matar kanan da kwana 3 idan ta koma side ɗinta kwa haɗu a can. Idan hankalin Abid ya yi miliyan ya tashi, tuni idonsa ya kaɗa ya jajir, banda uwa uwa ce. Yana jin duk duniyan nan babu wanda ya isa ya masa haka. Kallon juna suka yi shi da Tima, duk sun yi kalar tausayi. Hawaye ne kwance a cikin idon Tima, ƙiris take jira ta fashe da kuka. Da sauri Abid ya tashi ya wuce side ɗin shi ba tare da ya ce komai ba. Ummi kuwa cikin ƙarfin hali ta ce, "Eh je ka, Allah ya raka taki gona. Ba za dai ta je ba, a naka samun yarinya." Amma har cikin ranta ta tausaya musu saboda yadda ta ga sun shiga tashin hankali. Cikin muryar lallashi Ummi ta ce, "Ki haƙuri Fatima. Ba na raba ki da mijinki ba ne don zalunci. Har yanzu ke yarinya ce, ba ki san waye namiji ba. Balle kishiya, ki kwantar da hankalinki. Ina so na karantar da shi wani darasi ne. Ki bar su da ni suke zancen." Ita dai Fatima hankalinta gaba ɗaya baya kan maganganun Ummi, yana gurin mijinta. Ba ta san halin da yake ciki ba. Da tana kusa da ta rarrashi kayanta ta kwantar masa da hankali, amma yanzu ba dama. Tana shiga ɗakinta ta faɗa kan gado ta fashe da kuka. Tausayin mijinta ne ya kama ta. Ta san yadda yake nuna damuwar shi duk ranar da ta je makaranta ta wuni. Balle a ce har tsawon kwana 3. Cikin kukan take cewa, "Hukuncin ki ya mana tsauri Ummi, ba za mu iya jurewa ba." Gaba ɗaya yanzu ya sabar mata da yadda yake ririta ta da janta a jiki. Yana nuna mata so, ji take kamar za ta fi shi shiga damuwa ma. Janyo wayarta ce ta fara dialing lambar shi, amma ta yi ringing kusan sau shida tana katsewa ba tare da an ɗaga ba. Cikin damuwa ta fara rubuta mai saƙo. "Sweet Abi, ka yi haƙuri, ba zan iya jurewa ba, zan samu nutsuwa ba matuƙar ban san halin da mijina yake ciki ba. Kar ka min haka, kar ka sanya zuciyata cikin damuwa, please ka tausayawa amanarka, ka ɗaga wayar please." Tana turawa ta sake kifa kanta tana hawaye. Minat kuwa tana shiga ɗakin ta ciro wayarta ta yi daga cikin jakarta. Anti Munira ta kira domin ta dawo ta iske gidan. Tambayar ta Munira ta yi ko ta aiwatar da abin da bokan ya ce mata. Ta ce ina, ai tashin hankalin da ta gani ya mantar da ita komai. Umartar ta ta yi da ta je ta sake turara kanta da hayaƙin da bokan ya bata. Ta ce yanzu ta umarce shi da ya saki Tima. Godiya ta wa antinta tana cewa, har su ma munafukan iyayen nasa ina kaɗa wannan shegiyar yarinyar zan raba su da ɗan nasa har abada muga ta tsiya. Shewa anti Munira ta yi tana wa ƙanwarta ta kirari. A matsayinta ta wacce ta yi sati 2 ba ta ɗakinta, amma maimakon ta tsaya ta kintsa ɗakin sai ta faɗa wanka kawai saboda ƙazanta irin ta Minat. Ta shirya cikin ƙananan kaya na rashin mutunci. Ba laifi ta yi kyau, sannan ta ɗauko bona ɗinta da ba ta amfani da shi wajen turara ɗaki da kayan ƙamshi, sai turara kai da kayan tsubbace-tsubbace. Ta turare jikinta da hayaƙi, sai warin hayaƙi take yi. Haka ta ɗebo 'yan ƙafafunta ta wuce ɗakin Abid tana mai murmushin mugunta, domin nufinta shine tana zuwa za ta umarce shi da ya saki Tima, sannan ta daki banza ta kuma kaɗa ta ta bar gidan kwata-kwata. Shi ya sa ma ta yi shigar rashin mutunci na iya shege. Ta ci sa'a ko ƙofar ɗakin a buɗe take, don haka ba tare da shayin komai ba ta kusa kai cikin ɗakin. A falo ta ga mijin nata yana kwance a kan doguwar kujera, ya runguma hannayensa a ƙirji yana kallon sama. Damuwa ce ƙarara a kan fuskarsa, da alama ma bai san ta shigo ba. Tsayawa ta kansa tana ƙare mishi kallo, wani baƙin kishi ne tokare ta. Ganin Abid ya ƙara haske da sheƙi, babu wani alamar ya yi kewarta. Wani tunani ne ya ɗarsa a ranta, don haka cikin ɓacin rai ta kai hannunta ta daki gefen kujerar ta wajen da ya sa kanshi. Da yake an ce tsautsayi baya wuce ranarsa.
Ya sa Minat ta hau bala'i da masifa. Da ke nake, ka tashi yanzun nan, ba sai an jima ba nake son ka saki yarinyar nan kuma ta bar gidan nan kwata-kwata, ba na son ganin ta. Kamar bai ji ta ba don ko motsi Abid bai yi ba har yanzu, kuma sama-sama yake kallo. Da ƙarfi ta sa hannunta ta girgiza shi. Ka tashi na ce, ka tashi. Ka tashi ka saki wannan arniyar ta bar gidan nan. Wani irin tasowa da Abid ya yi, ni kaina mai ɗaukar rahoto sai da na hanzala gefe saboda tsananin tsoro. Ɗauke ta yi da waɗansu mahaukatan tagwayen mari. Jikinsa na har bari yake ya fara magana. Na rantse da Allah Minat, idan baki fita harkata ba sai na karar da yaki a gidan nan. Me kika mai da ni ne, soko ko wawa ko kuma dolo? Kin ɗauka son da nake miki tsoron ki nake ji da za ki ban duk umarnin da kike so na aikata? Wai ma wa ya ce ki dawo ne? Ki je ki ta zaman ki mana. Yanzu Allah ya kawo min ‘yanci. Wallahi ba zan yarda da zaman ƙangin bauta ba, ki fece min a ɗaki. A haukace ta cakumo masa wuyar riga, wallahi Abid baka isa ba sai ka saki yarinyar nan, idan ba haka ba ni ne ajalinku, don sai na ga bayan ku duka, babu macen da ta isa ta haɗa makwanci da mijina, sai na kashe ta. Wani mugun wari ne ya bugi hancin Abid sai da ya toshe hanci saboda jin warin yake yana fitowa daga jikin Minat ɗin nan na hayaƙin da ta yi. Jan ta ya har bakin ƙofar ɗakin ya bincike ta daga jikinsa ya sake gwaggware ta da waɗansu mahaukatan maruka. Sannan ya hankaɗe ta ya kulle ƙofar sai ya koma kujerar da ya taso ya kwanta yana huci. Duk abin duniya ya dame shi, timansa kawai yake cewa, yana tunanin yadda zai iya kwana 3 ba tare da ya ganta ba. Ya rasa me zai tuna ɗaya daga cikin abubuwan da zai yi kewa daga amanar tasa. Yana jin yadda wayar tasa take ƙara amma ya kasa ɗauka. Sai da saƙon Tima ya shigo da yake ya sa wayar application ɗin da yake karanta saƙo. Duk abin da Tima ta rubuta sai da wayar ta karance masa tsaf. Jikinsa a mace ya ɗauko wayar ya duba sai ga ashe ita take ta kiran shi. Da sauri ya bi bayan kiran ta, bugu ɗaya ta ɗauka, cikin damuwa ya ce, "Hello baby na." Shagwaɓa irin ta Tima, maimakon ta amsa sai ta fashe da kuka. Tuni Abid ya gigice rintsa idonsa da ƙarfi, ji yake kamar ana sukar zuciyarsa da mashi. Da ƙyar ya iya buɗe baki ya magana. "Oh Tima, ya kike so na yi ne, da wanne zan ji? Da wannan hukuncin da yake a gare ni kamar maɗaci zan ji ko da azabtar da ni da yake da kukanki? Me yasa ba za ki tausaya wa Abid ɗinki ba? Haba Tima." Dakatawa ta yi da kukan sannan cikin shagwaɓa ta ce, "Ba dole na yi kuka ba tunda ban san halin da mijina yake ciki ba. Na san za ka sa damuwa a cikin ranka, ni kuma hakan ne ban so." Ya ce, "Yaya zan yi baby na, yaya zan yi da wannan hukuncin? Sai dai na san an shiga haƙƙina don wallahi ba zan iya jure rashin ki kusa da ni ba Fatima. Ban san ta yaya zan fara ba. Ban san yaya za a yi na wuni ba tare da na shaƙi ƙamshin jikinki ba. Yaya za a yi na iya bacci Fatima ba tare da na ga kyakkyawar fuskarki ba, tare da jin ɗumin jikinki? Wannan wani irin hukunci ne, me laifina? Ina tsananin ƙaunar ki Tima, ina son ki. Ki faɗa min yaya zan yi, yaya zan yi?" Ya ƙarasa maganar kamar wani maraya, ji ta yi kamar ta sake fashewa da kuka, sai dai ta daure saboda ta ƙarfafa mijin nata. Lumshe idonta ta yi tare da sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, "Abi." Ya ce, "Na'am Tima," kamar shi ma zai fashe da kuka. Ka yi haƙuri, ka manta kai ka ce min komai yana faruwa ga mutum gwargwadon ƙaddararsa. To ka ɗauka wannan kwanaki ukun suna cikin rubutun ƙaddararmu, ba za mu iya kankare shi ba saboda ya zama wajibi mu yi biyayya wa Ummi matuƙar muna son mu yi albarka. Duk ɗa na gari yana zamowa mai biyayya akan umarnin iyayensa. Duk rantsi kar mu bari shaiɗan ya zafafa mana abin da ba shi da zafi. Matuƙar mun jure mun haƙurtar da junanmu. Kar ka damu, duk inda muke muna da alaƙa da zuciya.
Ko babu ta gangar jiki, domin ni ma ina ƙaunar ka Abi, har ma ban san yadda zan kwatanta maka ba. Zan kuma yi kewarka sosai, amma ga waɗannan za mu dinga communication duk lokacin da muke so. Ka kwantar da hankalinka, ni taka ce kai ɗayanka daga yanzu har zuwa ƙarshen numfashina. Ta ƙarasa maganar kamar mai raɗa, ita ba ta sani ba sake ruɗe abin da ba zan iya ba Tima, zan sanar da Abba kawai. Yaya za a hukunta ni da laifin da ba na ba? Haba don Allah, ba zan iya ba gaskiya. Ta ce a'a please ya Abi, don Allah kar ka sanar da Abba. Kamar fa ka kai ƙarar Ummi kenan, ka ga mun raina ta fa kenan. Ke kika faɗa ka, amma ba wani raini a ciki, domin maganar gaskiya ni za mu cutu. To ni dai ban yarda ka faɗa masa ba. Ta faɗa tare da shagwaɓe murya. Ok, idan ke kike da iko da hakan kenan ko? Ta ce a'a, ni ban ce haka ba. Ya ce to ba ruwanki naki ido. Gaskiya ni idan ka faɗa Abba Allah zan yi fushi. Da wa za ki yi fushin? Ta ce da kai. Ya ce to bismillah. Ta ce ok bye. Sai ji ya kawai ta katse wayar. Bin wayar ya da kallo yana mamaki don bai taɓa tsammanin za ta masa haka ba. Ita kuma a ɓangarenta tana katse wayar ta wurgar da ita gefe, ta dafe kai, a zuciyarta kuwa tana cewa ba zan bar ka ka ƙi yin biyayya wa iyayenka ba, ka yi haƙuri, ni ma zan shiga damuwa, amma hakan kuskure ne. Tana ji ta kiranta amma ta ƙi ɗagawa.